Sunana Abubakar Miko Ibrahim, ni ne shugaba ko manaja na kamfanin ruwa na Ma'ida Table Water da muke a nan Zoo Road, 'Yan Kifi Street, opposite gidan Ɗan Asabe. To, ala kulli halin, kamar kowane irin ƙirƙira, yawanci al'amura suna farawa daga tunani ne zuwa kuma ayyuka a aikace da kuma samarwa. So mu ma namun bai sha bamban da kowanne ba. Haka muka fara shi, mun fara tunanin yinsa zuwa lokaci mai tsayi a baya, amma kuma Allah bai tabbatar ba sai a shekarar 2017. So bayan shirye-shirye da aka zo aka yi da kuma bincike da za ka yi, don ba za ka zo ka shiga harka kai tsaye daka-daka ba. So bayan mun yi wannan, so muka ga dacewar ya kamata mu ma mu sa namu hannun domin samarwa da matasa ayyukan yi da kuma samar da tsaftatacce kuma gyararren ruwan sha wanda ba zai zama gurɓatacce ba kuma ba zai haifar da cutuka ba. Domin a binciken da muka yi kafin mu fara ɗin, mun fahimci wato ruwa ya fi kowace, yana cikin abubuwan da suka fi kowane abu saurin yaɗa cutuka. So wannan ya sa muka ɗauka matakai domin gudun kar mu shiga harkar haka kai tsaye. So bayan mun yi wannan nazari da bincike da tuntuɓa, sai muka zo kuma muka ga farawar cikin ikon Allah, Allah ya tabbatar da ita. So mun fara asalin ayyuka, wato abin da ake kira operations, a ranar 29 ga watan Satumba na shekarar 2017, kamar yadda na ambata a baya. So bayan mun fara wannan operation, mun fara ne da farko dai da ruwan famfo. Na biyu kuma da inji ɗaya, sai sauran kayayyaki da suka zama dole don mu samar da su, kamar su industry filters da sauran al'amura. Wannan lokaci ba mu fi mu huɗu haka ba. Domin mu huɗun ma ba dukan mu, mu huɗu, ɗaya a cikinmu ba ma namu ne na nan ba. So mun kawo shi don ya zo ya nunnuna mana al'amuran yadda suke, saboda gudun kar a fara sama ta ka. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan, wannan shine water treatment plant ɗinmu. Nan wannan shine reverse osmosis, wannan kuma shine industry filters da muke fara tace ruwa a ciki. So tun da farin fari ne za mu fara tura ruwa cikin industry filters, za su shiga su je su bi mu tantance nan, wato sand ne a ciki, shine ƙasa, wannan kuma carbon ne, wannan kuma resin ne. So duka wayannan guda uku ruwa zai bi ta ciki domin tantancewa a matakin fari, sannan zai zo ya shiga wannan filter, sai mu tura shi sama. Idan mun tura shi sama, ruwa zai ƙara dawowa ta cikin nan, ta can ga manyan filtoci nan, zai shigo cikin abin da muke kira reverse osmosis gaba ɗayansa. In ya shigo cikin reverse osmosis gaba ɗayansa, za a tantance shi a cikin waɗannan membranes da muke da su guda takwas, kowanne ɗaya guda biyu ne a ciki. So ruwa zai bi, idan ya taho zai zagaya ciki duka. Wannan inji reverse osmosis zai tantance ruwa, zai ware ruwan sha, zai ware abin da ake kira hard water daga cikin, zai ware abin da ake kira soft water daga cikin hard water. So duk ruwan da ya zo nan, idan wanda ya bi nan shine hard water, za a zubar da shi a waje, wanda kuma ya bi nan shine soft water, wanda shine ingantacce, tsaftatacce ruwan sha. So za mu tura shi sama ya ƙara settling, sannan mu tura shi da wannan injin na zuwa cikin factory. So zuwa can ciki, can ma in ya shiga za mu ƙara tantance shi da ƙananan filtoci, abin da ake kira micron filters, sannan zuwa ga UV light, zuwa kuma ga cikin inji da za a buga shi final bugawa. Kamar yadda jawabi ya gabata, daga can a wurin tace ruwa mun turo ruwa zai shigo ta wannan pipe ɗin. In ya shigo, za mu ƙara tantance ruwa a cikin wayannan ƙananan filtoci kamar yadda na faɗa a baya, micron filters. In muka tantance su, ruwa zai bi ta kowace a cikin filter za ta tace, za ta ƙara tacewa. In ya bi wannan filtoci guda huɗu, za mu bi da shi, zai zo ya shiga cikin Abin da ake kira UV light, wadda ga ta a sama, ta wannan injin daban, ta wancan injin daban, wanda ita ce na'ura da za ta tantance ruwa. Idan akwai wani abu da ido ba zai gani ba a cikinsa, zai bi, in ruwa ya bi ta ciki za ta haska, duk abin da ya kamata a kashe za ta kashe shi kafin ruwa ya zo ya bi a cikin inji. Wanda a ƙarshe bayan UV light ta tantance, ruwa zai biyo ta cikin pipe ya zo ya shigo, ya shigo har zuwa inda za a buga shi. Kamar yadda kake gani, gashi nan ruwa ya faɗo, ana tantancewa, ana ɗaurewa. Haka ake yi har inda za a ɗaure a kuma fita da shi a cikin nan ya je kasuwa. To kamar yadda na faɗa a baya, kaga ga injin nan automatic ne, to da kansa yake juyo ledar, da kansa yake jawo ta, kuma yake naɗe ta, ya tantance, ya buga ruwan nashi kawai, ya wullo ruwan. To su wayannan da suke zaune, aikinsu shine su tabbatar da ruwa baya zuba, wuta bata yawa ba, ko kuma ruwa bai yi yawa a cikin leda ba. Sai su ɗaure nasu, a fitar da shi, sai kuma a fitar da shi zuwa mataki na gaba idan an buga shi, an ɗaure shi a ciki. Wannan shine a taƙaice yanda ake buga ruwa. Ga shi nan kamar yadda kuke. So bayan farawa kuma, Allah cikin ikonsa da kuma mayar da hankalinmu, Allah ya sa abubuwan suka tabbata, muka kuma inganta ruwan sha domin mu tabbatar mun samar da abin da muke shi, wanda shine babban burinmu na samar da ruwan sha tsaftatacce kuma mai sauƙin kuɗi. So muka zo muka fara da wannan mu uku, bayan wancan guda ɗayan ya nuna mana yadda za a yi ya tafi. Daga baya aka kawo mana wani wanda shine operator da zai ke kula da al'amura, musamman saboda shi injin, don kar a zama ana ta yin kurakurai, ana buga ruwan yana zubewa, wanda ake kira leaking, zai zo ya zama kasuwar ta ɓaci. So bayan wannan, mun yi ta ƙoƙarin zagayawa, wato marketing, tunda yake sabon abu ne, dole sai ka masa hidima, ka kuma tuntuɓi mutane, domin kai ma ka samu dama a cikin kasuwar a dama da kai. So duk da wannan, mun haɗu da ƙalubale da yawa wajen shi shigar da ruwan kasuwa. Domin da farko, kamar yadda na gaya maka, injin mu ɗaya kuma ba ma mu da motar da za mu ɗauki ruwan. So haka cikin taimakon Allah, wani lokaci sai an siya za mu ɗauka mu kai, wani lokaci sai wanda zai siyan ne ma zai zo ya ɗauka da kansa. Haka haka har Allah ya kawo mu wannan taƙi da muke. Kuma babban abin farin ciki shine taruwar al'umma da aka ƙara samu da yauƙaƙa, wanda cikin ikon Allah daga wannan mashin ɗaya har Allah ya sa yanzu muna da mashina kusan biyar, wanda yanzu haka bayan da yake ma biyu ne a nan, mun yi extending factory ya zama wajen guda biyu ne. So bayan nan muna da wani ɓangaren shi kuma mai mashin guda uku, wanda kowane lokaci daga yanzu shi ma nan ɗin in sha Allahu muna da burin mu ƙara shi ya zama mashin ɗaya, mu ƙara mashin ɗaya kai ya zama mashin uku, shi ma mashinan su zama shida, ta yadda za mu samar da tsaftatacce kuma ruwan da mu tsaftatacce kuma gyararren ruwan sha da muke buƙata. Bayan nan gaba muna sa ran in sha Allah mu ƙara ɗaya a nan ya zama mashina sun zama guda shida, ta yadda za mu samar da tsaftatacce kuma gyararren ruwan sha kamar yadda na faɗa maka a baya, wanda shine asalin maƙasudi da kuma muradinmu. Domin koyaushe ka inganta al'amura ya fi a ce kana da shi da yawa. So samar da tsaftataccen kuma gyararren ruwan sha zai taimaki mu a matsayinmu na masu sana'a. Na biyu, zai taimaki al'umma a matsayinsu na masu sha, kuma kiyaye harkar lafiya ta wanda shine ta jama'a shine kuma abin maƙasudi kuma muhimmi mu a namu ɓangaren. Domin ka baki ba da ruwa mutane suna samun cutuka a cikinsa, to ya fi komai illa. Illarsa kuma ma ta fi kowace irin illa illa. Domin kana gurɓata lafiyar mutane, kuma wani ma ta sanadiyar haka zai iya rasa rayuwarsa gaba ɗaya.
Wanda shine babban abin takaici da zai zama sanadiyar sana'arka ka haifar da wata husuma a cikin jama'a ko cututtuka da za su iya sanadiyar rayuwar mutane. Kamar yadda nake faɗa ko na faɗa a baya, shine samar da aikin yi yana cikin maƙasudin tabbatar da kowace irin masana'anta. Kuma Alhamdulillah, a wannan gaɓa kusan kwalliya ta biya kuɗin sabulu zan ce. Domin ga mu, kamar yadda na faɗa maka, daga da mu mu uku, Allah ya tattara mu mun zama mun kai mu fi 20 yanzu haka. To a iya wannan ma nasara ce ba ƙarama ba. Sannan mutane da suke kula mu suna neman kayanmu, wannan ya nuna lallai ita ma niyyar mu ta samar da tsaftataccen ruwan shan ingantacce, kuma ita ma Allah ya sa mun cimma natija a wannan ɓangaren. Domin inda ka ji ana ƙara nema, ana ƙara nema, to lallai kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan. Sai dai muyi fatan Allah ya ƙara yauƙaƙawa, ya kuma ƙara ɗaukakawa, ya ƙara tara mana jama'a wanda su ne ala kulli halin abin nema a kowace irin harka. Wannan shine a taƙaice. Duk da yake ban shiga maganar ƙalubale ba kai tsaye, a maganar farawa da ruwan famfo ya fi kowane irin ƙalubale ƙalubale. Domin shi ruwa ne kai kana son ka ba da tsaftataccen ruwa, to kuma ka samu ruwan da shi ma gurɓatacce ne. Sai an tsaftace shi za a turo, kuma tsaftace shin ba kai za ka yi ba a matakin farko. So a mataki na biyu da za ka zo ka same shi, za ka iya samun wannan ruwa na famfo da kake taƙamar za ka samarwa da mutane ruwan sha, ka zo ka same shi ruwan alumin ya yi yawa, ko kuma tun daga can ma ba a gyara shi gyarawa ta musamman da za ka iya shan shi kai ma da kanka balle ka ba wani ba. So idan ruwan ya zo, sai ka yi masa hidima yanda ya kamata. Sai ka yi masa hidima domin ka tabbatar cewa wannan ruwa lafiyayye ne kuma ya kwanta da yanda babu gurɓacewa ko ɗaya a jikinsa. Ka kuma tabbatar da lafiyar ruwan da ingancinsa kafin ka bayar. Kuma a ƙalubalensa na gaba shine za ka iya kana cikin yin amfani da wannan ruwan da ka kwantar, wani kuma ya zo ya ƙara tayar da shi. So wannan ya fi komai tashin hankali. Domin idan har aka sami irin wannan matsalar, ruwan ka zo ka gama settling sa kuma wani contaminated one ya zo ya kuma lalata wanda ka yi settling, to ba ka da tayi illa ka dakatar da shi kanshi production ɗin. Wanda wannan ya yi affecting kamfanin da farko, ya kuma cutar da su ma'aikatan kamfanin. Domin masu buga ruwa ba za su buga ba, masu saida ruwa ba za su siyar ba. Haka za a yi ta zama masu suma son siyan ruwan domin su siyar, su ma ba za su siyar ba, ba za su samu ba balle su siyar. So haka za a zo a yi jungun jungun. So ganin wannan matsalar ita ma muka duƙufa bakin rai bakin fama don mu tabbatar mun kawo ƙarshen ta. Kuma Allah cikin ikonsa da tare da wato samar da kayayyaki na ruwa na zamani, kayayyakin tantance ruwa da kuma tsaftace shi na zamani, muka duƙufa a wannan ɓangaren. Shi ma muka tabbatar mun kawo ƙarshen waccan hidima ta ruwan famfo. Domin da farko mu samar da ruwan namu na kanmu ta hanyar gina borehole, sannan mu samar da injina na zamani za su tantance su kuma ware ruwan, su zubar da na zubarwa, su ba mu mai kyau ingantacce lafiyayye da za mu siyar. Kuma mu tabbatar shi ma a wannan ya bi sauran processes da ake buƙata domin tantance ruwan sha. Wayannan processes kamar yadda ka gani a waje, su ne muke bi domin mu tantance ruwa bayan mun yi abin da suke kira sedimentation a turance. Bayan ka yi settling ruwan da farko, da farkon fari ka yi settling ruwan, sannan ka zo ka yi abin da Turawa suke kira sedimentation. Ta shi ne za ka tura shi cikin wannan industry filters da muke da su domin samun tantance shi a mataki na farko. Sai ya je kuma zai ƙara dawowa cikin wasu filtocin, sannan ya zo abin da ake kira reverse osmosis wato RO, an a tantance shi a mataki na kusa da ƙarshe. Bayan nan mun tura shi, sannan za mu ƙara sa shi a cikin wasu filtocin a cikin shi production room kafin ya shiga UV light, wadda ita aikinta shine ta tantance ruwa idan da bacteria a ciki ko wani abu da zai cutar da ɗan adam, za ta tantance ta ƙone shi sannan mu buga ruwan nan. So duka wannan Kamar yadda na faɗa ma a baya, shine maƙasudin, yana cikin abin da muka sa a gaba wajen samar da tsaftatacce, ingantacce kuma ruwan sha mai a farashi mai arhar gaske. So bayan wannan duka ƙalubale, Allah kuma ya kawo hidima. Dama dai harkar jama'a ce, sai ka yi da gaske idan kana son ka samu natija a kowane irin harka hulɗa ka sa a gaba. So kuma cikin taimakon Allah da taimakon abokanan aiki, wanda kowa ake aiki ba dare ba rana don a samar da wannan abu, don a tabbatar wannan abu da aka sa a gaba na samar da ruwa tsaftatacce ya samu. Haka muke aiki tare da su abokanan aiki, a ita hidima domin a tabbatar wato kamfanin ya yi gaba, kuma Allah cikin ikonsa ya tabbatar mana da abin da muke buƙata kuma muke buri. Wannan shine a taƙaice harkar ƙalubale. Duk da yake a ƙalubalen ma ba za ka rasa hidima ta wato gudanarwa ba, wanda wannan shine babban abin da yake kawo ciwa kowane, ba iya namu ba ma, kowane ƙaramin kamfani tuwo a ƙwarya, wato maganar wutar lantarki. Maganar wutar lantarki, dole hidimar ta zama dole sai da janareto. Musamman yanzu da wuta, hidimar tace ruwan ta zama ta zamani, kusan kowane irin abu na tace ruwa na zamani da wutar NEPA yake amfani. So kana buƙatar wuta, kuma wuta, doguwar wuta, ba wuta taƙaitacciya ba. Sannan wuta mai ƙarfi wadda za ka yi aiki da ita idan so samu ne awa 24. In ba ta samu ba kuwa, to ka ga kamar yadda na faɗa ma a baya, ƙarfin aikin ya ƙara komawa kan janareto. Sannan janareton ma ba kowane iri ba ne yake iya wannan hidimar. To sai ka samu janareto mai ƙarfin doki daga 25 zuwa sama, ya danganta da ƙarfin kayayyakin da kake da su, wanda zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Domin sau da yawa lokutan da ake buƙatar ruwan kuma lokaci ne da ba a samun wutan NEPA. So wannan ma ƙalubale ne na gaske ƙwarai da gaske, yana kuma durƙusar da kamfaninnika ƙanana wayanda su ne kusan jigo wajen samar da ayyukan yi ga matasa da kuma masu tasowa a wannan society namu. So wannan ma ƙalubale ne da kai kuma da kanka ba za ka iya addressing ba. Naka shine ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka samar da janareton da za ka yi aiki. Amma wutar NEPA sai gwamnati. So wannan sai abin da ka gani. Tunda ita hidimar gwamnati tsari ne na ana yin sa yau, ana yin sa gobe, sai abin da ka gani. Abin da dai ya samu da iya shi za ka yi amfani. Da farko dai kana buƙatar hukumar tantance kayayyakin ci da kuma na amfani ta ƙasa, wato NAFDAC. Sai ka nemi sahalewarsu, sannan za su baka dama su kuma baka abin da ake kira license da za ka fara aikin. So sahalewar wannan hukuma yana ɗaukan lokaci ƙwarai da gaske a da. Duk da yanzu sun yi gyare-gyare su ma a nasu ɓangaren domin tabbatarwa da cewa mutane sun samu sauƙi kuma an ba wa mutane ƙwarin gwiwa na shiga irin waɗannan al'amura wurin samun wato license ɗin na yin ita harkar ruwa. To bayan wannan kuma za ka zo akwai hukumomin ita ƙungiyar masu kula da shi ruwan shan, wato Pure Water, ita ATWAP. So ita ma tunda mutum ka shiga hidimarsu, ya dace a ce mutum ya shiga cikinsu su ma domin ya zama ana damawa da kai, kuma inda kurakurai ana gyarawa gaba ɗaya. Amma dai a ɓangaren NAFDAC suna ƙoƙari sosai, sai dai muna ƙara kira a wurinsu da su ƙara zage dantse. Domin gaskiya har yanzu akwai ɓata gari, duk da kowace irin harka ba ka rasa ta, wayanda suke zuwa suna yin ruwan ko yaya ne, wayanda su ba ma, wayanda ma wasu ma ba masu da license ɗin. Wasu kuwa da suke da shi basa renewing. So shi kuma renewing ɗin nan ita kanta wato NAFDAC ɗin, in za ka yi renewing za ta zo ta tantance wajenka, ta tabbatar ma wato ya dace ma a buga ruwa a wurin, ya dace kuna da kayayyakin da ya kamata a ce kun samar da ruwan sha a wurin, kuna da abubuwan da ya kamata, ma'aikatan ku lafiyarsu ƙalau. Sannan akwai wannan, bayan wannan sun zo sun yi inspecting waje, sannan za su je su yi assessing, su gani abin da suka gani a wajen.
Tabbas ko abin da kuka rubuta cewa akwai a wajen, akwai shi ma a wajen. Bayan wannan za a zo a ɗauki ruwan a kai shi lab a gani idan an tantance shi a cikin injinan da kuke ikirari kuna da su ko kuka samar. Ruwan lallai yana tantancuwa ta yadda cewa babu cuta, ba kuma zai cutar da wani ɗan adam ba. To ka ga wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. So shi ya sa na ce suna da ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsu, kuma ina kira a gare su da su ƙara ƙoƙari, domin har yanzu ba a rasa ɓata gari da suke zuwa suna yi buga ruwan nan ko yaya ne, kuma wannan hidimar tana cutar da mutane gaskiya ƙwarai da gaske. So a nan ɓangaren ina kira da ita ma hukumar lafiya, wayanda ake kira duba gari, su ma suna da tasu gudunmawar da suke bayarwa a ciki. Su ma suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara kira a gare su da su ƙara zage dantse, domin ta haka ne kawai za a fitar da gurɓatattun mutane daga cikin layin, kuma a tabbatar da cewa jama'ar gari sun samu tsaftatacce kuma ingantaccen ruwan sha a ko'ina suke a faɗin ƙasa gaba ɗaya. Nasu ɓangaren yakan ɗauki lokaci kamar yadda na faɗa maka a baya, amma yanzu dai gaskiya sun yi gyare-gyare, ba kamar mu sanda muka yi rijistar ba. A da za ka zo ka ga yana ɗaukan lokaci gaskiya. Ka zo ka yi investing, kana ta jiran a ba da approval, a baka number. Domin duk mutum mai hankali babban abin da yake fara dubawa a jikin ruwa shine lambar NAFDAC. So ita wannan NAFDAC number idan ka same ta, to ya tabbatarwa da jama'a cewa ruwanka halasta ingantacce ne kuma lafiyayye da kowa zai iya amfani da shi, ta yanda babu cuta, ba za a samu cuta ko wani abu mara kyau a cikinsa ba. To wannan gaskiya shine a taƙaice. Amma dai daga yanzu kan babu wani, baya ɗaukan time kamar da. So yanzu gaskiya babu wani challenges a nasu ɓangaren. In dai mutum ya bi procedures, ya bi processes da ya kamata a ce mutum ya bi, in sha Allahu za ka ga abubuwan sun zo da sauƙi. Su ma kuma sun tantance, sun ba wa mutum license ɗin ko gyare-gyaren da zai yi kafin ya ci gaba ko kuma kafin ma ya fara. To saƙona na ƙarshe shine, alhamdulillah, na dai gode wa gidan talabijin na Africa TV 3 da ɗaukacin ma'aikatansu, musamman kai da ka ba mu lokaci muka yi wannan gani. Kuma ina ƙara kira da jama'a da su ƙara siyan kayanmu. Kuma muna ƙara tabbatarwa da duka ɗaukacin abokanan hulɗar mu cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin tabbatar musu da abin da suke da yaƙini a kanmu na cewa za mu ci gaba da ba da ingantaccen ruwan sha a kowane hali a kuma koyaushe. Sannan ina ƙara kira ga wanda ba su shiga hulɗa da mu ba da su yi ƙoƙari su ma su samu su gwada. Kuma muna ƙara tabbatar musu da cewa in sha Allahu ba za mu ba su kunya ba, kuma za su same mu lallai mun fi wayanda suke amfani da shi a baya inganci.
Sunana Mustapha Miko Ibrahim, kuma ni ne Executive Director na Miko Investment, wanda shi Ma'ida Table Water yake ƙarƙashinsa. Main purpose ɗinmu na shiga wannan masana'anta ko kuma kamfani na buga ruwa shine don mu samar da tsafta. Ana yin ruwa na sha kala-kala, to amma mu priority ɗinmu shine mu samu ruwa tsaftatacce wanda zai taimaka wa mutane wajen building lafiyarsu, ba kuma wanda ruwan da idan mutane sun sha maimakon ya ba su lafiya kuma zai sa su rashin lafiya ba. So abin da muke kira da ma'aikatanmu musamman da farko shine su taya mu mu keeping wannan standard ɗin namu da muka ɗauka na samar da ingantaccen ruwan sha wanda zai taimaka wa mutane a harkokinsu na yau da kullum kuma ya maintaining lafiyarsu. Kiranmu kuma ga kwastomominmu shine muna godiya domin Kasancewar su kwastomominmu su ne shine dalilin kasancewar mu, don idan babu su zai zama mu ma babu mu. So muna kira gare su da su ci gaba da patronizing ɗinmu, inda kuma ƙofar mu a buɗe take ko da yaushe. Idan sun ga wani abu da ya zama ya saɓa daga wannan standard ɗin namu da muka ajiye na samar da ingantacce kyakkyawar ruwan sha, sai su yi mana magana don mu zama mun gyara. Muna godiya gare su, sannan kuma muna buɗe hannayenmu ga waɗanda suka zama ba kwastomominmu ba na yanzu da su zo su gwada ruwanmu na Ma'ida. Don insha Allahu idan sun gwada ɗin za su zama sun samu biyan buƙata insha Allahu. Muna kuma godiya mai girma ga wannan gidan TV na Africa TV. Kuma muna kira ga mutane da su kasance tare da su, su kuma ke bibiyar ayyukansu da kuma harkokinsu. Allah ya saka da alkhairi, mun gode.